A irin wannan rana ne ta Juma'ar da ta gabata, yau tsawon sati ɗaya kenan. Tun daga wannan lokacin nake ta zirga-zirga zuwa gidan prison har zuwa yau Juma'a, wanda insha Allah Rabbi yau ne final abin da zan karasa a gidan prison da na je na fara. Ranar Juma'ar da ta wuce ina zaune ne decide na ce to ya kamata in dafa abinci in kai ma 'yan prison, in kai musu ziyara. Saboda na san hakan abu ne wanda zai faranta musu rai. To sai na dafa abinci da ɗan yawa. Na je na kai musu abinci, muka gaisa, sun ji daɗin gani na fiye da yadda ba na tsammani sosai, musamman mata. Na ga mata a cikin gidan, dole mata ba su da yawa, maza sun yi kamar 10 yawan matan da suke ciki. Je muka gaisa, na ce ko mu ɗan yi hira, mu ɗan yi abubuwa hakan nan na farin ciki. Suka yi ta jin daɗi, sun nuna godiyarsu sosai. Na samu shugabannin gidan, na ce to da Allah ina son ɗan ji waɗanda suke da ƙananan laifuffuka wanda bai wuce tara ba ne hakan nan da za a biya musu. Suka ce min ai akwai su sosai ma kuwa. In faɗi daga nawa nake so zuwa nawa, sai su bincika min, saboda hakan ya fi sauƙi. Na zaɓi dai abubuwan da nake so. Na faɗa musu, na fara cewa aka fara kawo mutum 10, aka kawo mutum 10, ƙarshe dai a prison ɗin Goron Dutse ƙarshen mutum 25 muka fidda. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine, wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wai akan 5,000 aka ɗaure shi wata 3. 5,000 fa, abin da muke ganin, Allah na tuba, astaghfirullah, abin da mutum bai fiye ci abinci da shi rana ɗaya ba, wani ma ba zai ma ishe shi cin abincin ba. Kowa dai da irin abin da yake ci da kuma irin abin da yake da shi. Wani 1,000 ma ishe shi ya rayu da shi a rana ɗaya, amma dai wani 5,000 ɗin bai ishe shi ya ci abinci ba. Amma ya ɗora wani a gidan prison for 3 months. So bayan haka da suka kawo maka dudduba, za a kira su, mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da komai da komai da dalilin da ya sa ya zo. To shine ɗauri da mafi ƙanƙanta da zaki je a gidan yari sai a ce maka an ɗaura mutum wata 3, wata 6, wata 8, shekara, shekara kaza. Ya danganta da girman laifinka ko kuma da girman kuɗin da yake kanka. So akwai mai 8,000, akwai mai 10,000, akwai mai 20,000, 40, 50, haka haka har sama. So abin da ya sa na kawo muku wannan labarin nan, da ƙanƙanin kuɗi zaka iya ka ‘yanta bawa, saboda cire mutum daga gidan prison kamar ka ‘yanta bawa ne. Saboda wani in ka ji laifinsa zaka tausaya mishi matuƙa. So ban yi wannan abin don riya ba, kamar yadda na faɗa, ba don ku ne ba, don Allah ne, ba kuma ku zan faɗa ban yi don riya ba, amma dai saboda mutanenmu masu baki da kunu, ba dama mutum ya abin alkhairi ya zo ya saka, ya saka ne saboda wani ya yi kishin abun ya kwaikwaye shi, sai ku rinka cewa riya. Irin wannan riya tana da amfani, da Allah a je a gwada. Tana da amfani sosai. Duk wanda ya san cewa zai ce riya ne, dan Allah ya je gwada irin wannan riyar. Ba sai ka fidda mutum ba idan ba za ka iya ba. Dan sai wani abu, omo, sabulu, Maggi, irin na tambaya irin abubuwan da suke buƙata a cikin gidan nan, ka je ka kai musu. Wallahi tallahi ba ƙaramin farin ciki zaka saka a cikin zuciyarsu ba. Da na je, bayan na dan faɗi tsare-tsaren da zan yi, ina son dan fidda wasu mutane, sai na kira Rarara a waya. Na faɗa mishi cewar ga ni a prison, ainihi ga abin da ya kai ni, amma kuma ga abin da tunanina na ya canja min zan yi, ina son mu taimaki wasu mutane daga ciki mu fidda su, saboda akwai masu so so amount a cikin gidan wanda kuma laifuffukan su laifi ne wanda za a iya fitar da su. Saboda wani ƙaramin laifi ne, wani rigima ne, wani ɗaukan doka a hannu. Saboda shi yasa ɗaukan doka a hannu yana da matuƙar haɗari, ya kai mutane da yawa gidan yari. Ba za ku sani ba sai kun je za ku ji. So sai ya ce min me nake gani ya kamata a yi, sai na ce mishi ina son ya fidda wasu adadin mutane. Na ce mishi ni na je da niyyar kai musu abinci ne, sha'awar in fidda ko mutum 10 ne na iya abin da zan iya daga aljihuna. Sai ya ce min to in ƙara mana, mutum nawa nake gani? Na ce mishi duk abin da ya ga zai iya. To ƙarshe dai da na rinka zaɓen mutane dai, ƙarshe dai mun zaɓi mutum 25, wanda rabi shi yayi, rabi shi ni na yi. So na tambaye su ya ƙa'idar su yake, suka faɗi cewar za a je a biya a waje kaza, a biya abubuwan da ake bin su da sauransu, idan haƙƙin wasu ne a kansu a biya musu da sauransu, sai a zo a karɓo release letter ɗinsu daga kotu, har su kuma su zo in suka duba suka tabbatar da cewar komai ya zama normal, za su sake su. To kamar da yadda na faɗa, dan Allah da Annabi yan uwa, a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari, yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya ɓata. Misali za a ce wani ya ɓata, ba a san inda yake ba, ƴan uwan shi su yi ta neman shi, su yi ta wannan. Dan Allah ina mai bada shawara, idan kuka nema ɗan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari. Ba asibiti kaɗai da police station ake zuwa ba, a rinka zuwa har gidan yari. Saboda akwai waɗanda za ku ga suna wajen, sun ce sun ɗau lokaci a wajen, amma iyayensu ma ba su san suna nan ba. Ya aka iyayenku ba sani ba? Sai su ce ba su riƙe lambar kowa ba akai. A gidan prison ɗin suna da wayoyi da suke baiwa mutane, suke kiran ƴan uwansu su faɗi cewar suna waje kaza, ga buƙatunsu, dan idan ƴan uwan suna da ƙarfi su zo su kawo musu. To amma kuma wasu in ba su riƙe lamba aka ba, Daga can police station da aka bada case ɗin Sarme, in dai har ba su taho da wayansu ba tun farkon case ɗin, babu wayarsa da za a duba a ɗauki lamba, ba su da lambar waya, musamman idan a nesa yake, to abin yakan yi wahala a samu damar sanar da.